To kuma ta yaya za a yi ki gane cewa za ki samu kan mijinki, za ki mallake shi? Hanya na farko da mace ya kamata ta bi don gurin cewa ta mallaki mijinta shine, da farko dai ki san cewa mijin nan naki shine a saman ki, ma'ana shine mai faɗa a ji a cikin gida, shine oga a cikin gida. Ya kasance cewa kin san, kin sa a ranki cewa duk abin da miji ya shimfiɗa a cikin gida kin hau kai kin zauna, ma'ana duk dokan da ya shimfiɗa a ita ake bi a cikin gida. To idan kika san wannan, kika sa shi a ranki, to wannan shine mataki na farko da zaki bi ki san cewa zaki samu kan mijinki, wato zaki mallaki mijinki. Yana daga cikin hanyoyin da zaki mallaki mijinki, ya kasance kin san darajar shi, ya kasance idan ya sa magana, ya shimfiɗa doka, kar ki ƙetare maganar da ya ce. Idan miji ya fahimci cewa ya shimfiɗa doka a cikin gida, matarsa ba ta bi, ya duk abin da ya faɗa ba abin dokokin da ya shimfiɗa, to wannan miji ko kanshi kike son ko ƙafa ba za ki samu ba, dai kice za ki je ki samu kan. Kuma duk yanda kike so ya so ki, to ba fa zai so ki ba, saboda ya gane cewa ba fa kya bin dokar shi, ba kya bin umarnin da ya sa.